Uwa, wannan zan ce gargaɗi ne ko wasiƙa ne zan ce zuwa ga makusanta na waɗanda suke kusa da ni na cikin Najeriya da wajen Najeriya. Da Allah ina roƙon ku, daga yau duk mutumin da ya ga an zage ni on social media ko an ci mutunci na, idan ban gani ba kada ka tura mun ta wayata in gani. Abin da yasa na ce haka shine, idan har ba za ka iya tare min rigima ba ta bayan fage ko kuma ta gaban fage, in ba za ka iya tare mun ba, to kada ka tura mun ka ce mun ga wani na zage ka ko ga wani kaza da kaza. Idan kuma za ka tura mun, to ka tabbatar da ka yi iya ƙoƙarin ka wajen gyara wannan al'amarin. Ba za ka iya ba, wannan ka iya cewa to ga abu da na gani, na ba hanya kaza amma yaƙi ko kuma taƙi, sai ni kuma in ɗora daga nan. Amma idan baka tare mun ba, kada in zo in gani in fito in kare wa kaina mutunci, ka ce wai ban yi daidai ba, ba a san mutum ba, amma kuma ka mai magana in zai yi suna kaza. Wancan banza ne wannan. Ko kuke raina mutum, ni ba na raina mutum duk kankantansa, saboda duk abin da ka raina, wallahi wallahi wata rana sai ya baka mamaki. Haka zalika duk mutunci, duk kankantan kazafi ko sharri ko wani abu da aka yi a kanka, idan kai shiru baka bi ta a hukumance ba, ko kuma baka fito kayi ka gaya wa mutane yadda abin yake ba, to zai girma. In ya girma kuma baka da hanyar da zaka taro.